Turƙashi. Bayan tona asirin ɓarayin gwamnatin Najeriya da Honorable Gudaji Kazaure yake yi, an yi hira da shi a wata jiya inda ya bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine ya saka shi wannan aiki. Kada ka manta, idan ne farkon zuwan kwanan tashar ta mai albarka ta Nasara Plus, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci. Sannan kar ka manta da liking akan wannan bidiyon. Mun gode. Fitaccen ɗan siyasa kuma ɗan majalisa, wato Honorable Gudaji Kazaure, wanda a 'yan kwanakin nan, ko kuma in ce a cikin wannan watan da muke ciki, ta bankaɗo wasu manya-manyan asirin wasu manya-manyan mutane daga cikin gwamnati, inda a wata hira da aka yi da shi ya bayyana cewa gwamnan CBN ya fi Najeriya kuɗi. A wata hira da 'yan jarida suka yi da shi jiya, ya bayyana cewa duka wannan aiki da yake yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya sa shi, kuma yanzu haka ya san cewa an je an samu shugaban Muhammadu Buhari an gaggaya masa wasu abubuwa wanda ba haka ba, inda ya ce yana roƙon Muhammadu Buhari ya samu ya gan shi su tattauna daga shi sai shi, domin ya fayyace masa abubuwan da suke faruwa. Kamar yadda kuka sani, a Najeriya an daɗe ana zargin wasu daga cikin manyan 'yan siyasa da almundahana da kuma daƙile ƙasar ta ƙi gaba ta ƙi baya, da kuma cinye dukiyar ƙasa, da kuma tara kadarori ta hanyoyin da ba su halatta ba, wato da dukiyoyin talakawa. Wannan abu da Honorable Gudaji Kazaure yake yi ba yau ya fara ba, abu ne wanda ya daɗe yana yi sama da shekara 5. Domin kuwa idan za ku duba shafin sada zumunta na BBC Hausa, za ku ga hirarraki da aka yi da shi tun a shekarun baya wanda yake maganganu irin waɗannan. Mutane da dama suna ta tofa ra'ayinsu a kan wannan maganganu da Honorable Gudaji Kazaure yake yi. Wasu daga cikin mutane suna ganin cewa yana faɗin haka ne domin ya samu ya fito takara, domin wannan maganganu da yake faɗa za su iya yin tasiri wajen ganin cewa a zaɓe shi. Inda wasu kuma gani suke yi a'a, tsabar kishin talakawa ne da kuma kishin mutanen arewa yasa yake faɗar wannan maganganu. To akwai wani rahoto da muka samu a gidan jarida na Rariya a shafinsu na Facebook kamar haka, inda suka wallafa wannan rubutu da hoton Honorable Gudaji Kazaure da kuma hoton babban bankin Najeriya wato CBN da kuma gwamnan babban bankin, inda suka yi rubutu a jiya a ƙarfe 8 na dare kamar haka. Cewar Honorable Gudaji Kazaure, lauyoyin gwamnan babban banki sun buƙaci na janye kalamaina tare da ba da diyyar naira miliyan 500, cewar Honorable Gudaji Kazaure. Gudaji Kazaure ya ce an ba shi wa'adi, in ba haka ba za a gurfanar da shi a gaban kotu kan ɓata wa gwamnan CBN Godwin Emefiele suna. Gudaji ya ce sam ba zai daina aikin da aka saka shi ba, kuma wannan bai isa ya tsorata shi ba. Inda kuma a wata hira da aka kuma sake yi da shi jiya, ya ce gwamnan babban banki ya yi alkawarin cewa zai ba shi naira biliyan 30 idan ya janye maganganunsa. To a wannan jawabi da muka karanto muku na gidan jarida na Rariya, wannan shi yake kuma tabbatar da cewa wannan abu da Honorable Gudaji Kazaure yake faɗa za ta iya yiwuwa Muhammadu Buhari ne ya sa shi, domin kuwa ya ce shi ba zai janye kalamansa akan wata barazana da ake mai ba, kuma ba zai janye aikin da aka saka shi ba. To kuma dai me, Allah ya sa mu dace, Allah ka zaunar mana da ƙasarmu da jihar mu lafiya. A ɗaya ɓangaren kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, wato a jam'iyyar APC, wato Bola Ahmed Tinubu, ya ziyarci ƙasar Saudiya domin gabatar da ibadar umara, inda manema labarai sun yi hira da shi, inda ya bayyana cewa ya kai wannan ziyara ne ko kuma ya je yin wannan umara ne ba don yana so ya ci takara ba, domin sai dai ganin cewa Najeriya ƙasa ce wadda take buƙatar addu'a, ganin cewa yadda al'amuran Najeriya suka taɓarɓare sannan kuma suka tsaya cak, ƙasar ta ƙi gaba ta ƙi baya. Wannan shine dalilin da ya sa shi ya tafi wannan umara, domin ganin cewa an yi wa Najeriya addu'a akan halin da take ciki. Inda a ɗaya ɓangaren kuma ya bayyana wani rahoto ko kuma a wata hira da gidan jarida na BBC Hausa suka yi da shi, inda ya bayyana cewa zai ba wa duniya mamaki, sannan kuma wanda suke cewa ba shi da lafiya ko kuma gashi nan dai gashi nan dai ko ya tsufa, to yake faɗin cewa zai ba wa mutane mamaki akan wannan maganganu da mutane suke faɗa a kansa.
Tun a kwanakin baya ya daɗe na faɗo wannan maganganu cewa shi lafiyayye ne, sannan kuma zai iya gudanar da mulki ba kamar yadda wasu suke tunani ba. Inda ya bayyana cewa wani a ga hotonsa wando a jiƙe ko kuma a ga bidiyonsa yana tafiya yana tangal-tangal, duka wannan haɗi ne, sannan kuma ƙirƙira ce ta sharrin 'yan adawa. Wasu daga cikin mutane suna ganin cewa ya cancanta ya zama shugaban ƙasar Najeriya, inda wasu kuma gani suke yi samsam bai cancanta ba, domin kuwa ya gaji. Haka zalika, a wata hira da aka yi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma tsohon gwamnan jihar Kano, kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar mai alamar kayan marmari, ya bayyana cewa a wannan hira da aka yi da shi, ɗan jaridan da yake interview da shi a wannan guri ya tambaye shi, shin a cikin wayannan 'yan takara wanne za ka zaɓa? Wannan ɗan jarida ko gama tambayar bai ba, inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya cararrab ya ce, ya za in zaɓi ɗaya? Wasu kana gani duk sun gaji, suna tafiya wandunan su duk a jiki. Ka san wani lokaci idan lokaci ya lokaci, mutum ya tsufa sai ya zama kamar yaro, inda kana gani wasu suna tafiya ma sai suna rarume-rarume, sun rasa wani guri za su kama, tafiya ma ta gagare su, gidansu ma ba za su iya riƙewa ba. Wannan shine maganganun da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa, inda wani hira da aka yi da Kwankwaso ta ba mutane dariya, sannan kuma ta ba wasu haushi, haka zalika ta nishaɗantar da wasu. Wasu daga cikin 'yan Kwankwasiya suna ganin cewa gaskiya ya faɗa, haka zalika wanda ma ba 'yan Kwankwasiya ba suna ganin cewa wannan magana da ya faɗa gaskiya ya faɗa, inda wasu kuma daga ciki faɗi suke yi, su ma fa duk bakin su ɗaya, shi ma da zai samu dama zai biyo jam'iyyar abinda, wato shi ma zai yi abubuwan da shugabannin ko kuma shugabannin baya da suka gabata suka yi. Inda Kwankwaso ya ba da misali da mulkinsa na jihar Kano, yake cewa lokacin da ya hau mulkin jihar Kano ana bin ta bashi, amma bai sauka ba sai da ya biya. Sannan kuma jihar Kano ya sauka daga kan kujerarsa ta gwamna ba tare da ana bin jihar ko da ko sisi ba, inda ya bayyana cewa wannan shine tsarin da zai zo da shi a tsarin shugabancin ƙasa idan Allah ya sa ya samu wannan mulki. To, kamar yadda kuka sani, akwai 'yan takara da dama kuma daga jam'iyyu daban-daban irin su Peter Obi, Atiku Abubakar, Rabiu Musa Kwankwaso, Bola Ahmad Tinubu da ma dai sauran 'yan siyasa na jam'iyyu da dama. Kowa ya baza komarsa domin ganin ya wannan zaɓe da za a yi na shekarar 2023 zai kaya, sannan kuma wannan zaɓe ya zai gudana. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, ya gyara zuciyoyinmu da kuma al'ummanmu. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada ya manta da subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa an ta mai albarka Nasara Plus. Sannan kar ka manta da liking akan wannan bidiyon namu domin ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode sosai da sosai, sai mu haɗu da ku a wani bidiyon na gaba. Bisalam.